Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Bayan haka masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, shirin da yakan zo muku akan YouTube channel Mubarak M Sani TRK. Za ku iya bibiyar Malam Mubarak akan shafukansa na Facebook, Twitter, Instagram, YouTube har ma da TikTok. Sannan za ku iya kiransa akan waɗannan lambobin waya da kuke kallo ga wanda yake tambaya ko neman sani akan wani al'amari ko fassarar tafin hannu ko mafarki da sauransu. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka. To har yanzu dai muna wata ne na ainihin neman alaƙoƙi tsakanin mutane, musamman ɗa da mahaifi, wanda ma dai yau shi ne abin da za mu kalla. A yau za mu kalli alaƙar da ke tsakanin mahaifin da ya kasance da Bashir da kuma ɗan da ya kasance Isa. A kan wannan ne malam zai yi mana bayani a yau. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko ita wannan alaƙa ta tsakanin ɗa da uba, Bashir da shi wato Isa, alaƙa ce mai kyau. Kuma sanda shi Bashir muna ba shi shawara idan ya samu haihuwa to ya sa ma ɗan Isa. In Allah ya yarda a wannan shekara zai ga duk abin da ya tunkara da nasarori zai samu da buɗi na rayuwa. Ko shi Isa ɗin ya sa ma ɗan Bashir, shi ma dukkan abin yana yi haka. Kuma za a samu biyayya da ƙaunar juna. Irin shi ne za ka ga mutum ya haifi ɗa yana bin sau da ƙafa, ba wata damuwa, sau da ƙafa da soyayya. Shi ya sa dama muke fidda wannan ilimai, saboda akwai wanda za ka ga ya haifi ɗa amma kuma ɗan ba shi da baya mai biyayya, kaman ba ɗansa ba, kaman ba ɗan malam wane, ko albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kuma mai tari daga nan ba ake samun wannan. To ko tarbiyyar ne idan aka samu haɗi mai kyau, a samu daidaituwar namba, to ko tarbiyyar ne ɗan ya fi biyayya a tarbiyya. Za a ga ra'ayi yana zuwa ɗaya. Maimakon a ce an samu saɓanin ra'ayi. Saboda shi in mun ɗauki Bashir, sunan Bashir ruwa ne, ita kuma shi kuma sunan Isa ƙasa ne. To ka ga idan muka haɗa ƙasa da ruwa muka yi gini, ka ga zai ba mu abin da muke buƙata. Kuma ka ga ɗan adam usulinsa ka ga shi ma daga ruwa aka yi shi. Yawwa, to ruwa da ƙasa su suka gina ɗan adam gabaki ɗaya. Saboda haka duk wata nasara za a cimma idan an yi wannan haɗi.
To idan aka zo kamar batu na shi mahaifin ya zamana yana son ɗan nasa ya gaje shi ko da a cikin sauran ‘ya'ya, idan ya ɗora shi akan harkokin kasuwancinsa ya al'amarin zai kasance?
Lallai kam ka zo da wata magana mai girma. Eh to gaskiya a cikinsu duk mahaifin da yake Bashir ɗansa Isa ko kuma Isa ɗansa Bashir, to kar ya ɗora su a kan kasuwanci. In ba haka ba za a samu kuɗin mutane zai narke, wanda ƙarshe ma sai ya kai ga an kai ga kotu.
To fa.
Ta nan ɓangaren kuma. Amma wajen shawari ko inganta wani al'amari ko ilmantarwa to ya gaje shi ta nan. Amma ban da kasuwa.
In misali a ce malami ne, zai iya gadarsa akan burinsa kenan.
Yawwa, zai iya gadansa a kan.
Duk laƙanannukansa zai iya ya sanar da shi.
Yawwa, ya sanar da shi.
Na'am.
To amma ban da ɓangaren kasuwa.
To idan kuma ɓangare ne na shari'a fa, kamar zai iya sa shi wakilci haka, kamar a ce shi ya yi shari'a ne mahaifin ko ɗan, eh mahaifin kuma zai iya ɗora ɗansa ma ya je ya karanci wannan fanni na shari'a domin ya gaje shi?
Zai iya ɗora shi.
Na'am.
Ai ita shari'a, abin da ya danganci shari'a ai ka ga dukka sulhu ne a cikinta da kuma ilmantarwa.
Gaskiya ne.
To ka ga da ƙali idan mun tafi ilimin taurari, idan ka tafi ramli za ka ga ƙali shi ne malami.
To.
Duk tauraron malami da tauraron alƙali iri ɗaya. Idan kuma ka tafi A ilimin tafin hannu, idan ka duba duk wani alƙali da ka ga ya ɗaukaka ya shuhura, in ka duba hannunsa za ka ga irin hannun malamai ne, duk ana gane wannan.
Na'am.
Za ka ga dukkan a hanya ɗaya ce.
To da fatan Allah ya sa mu dace, kuma wannan bayani da malam yake yi Allah ya sa yana zuwa ga inda ake buƙatar da ya je. Ga waɗanda suke neman su sadu da malam za su iya tuntuɓarsa a kan waɗannan lambobi da kuke gani a kan screen ɗin wayoyinku, ko kuma ta kan shafuffukan nan kamar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp, har ma da Telegram da ma uwa uba YouTube, wanda ta nan ne ake ɗora muku waɗannan shirye-shirye da kuke gani. Da kuma fatan dukkan wanda yake son ya san nashi burjin ko kuma alaƙarsa da ‘'ya'yayensa ko kuma alaƙarta da ‘'ya'yayenta ko ɗan da yake son ya san alaƙarsa da mahaifinsa zai iya tuntuɓar malam duka. Malam yana kawo muku waɗannan kayayyaki kamar yadda kuke gani. Wannan zobe ne na burjin ɗan adam wanda akan haɗa shi ne da burjinka da sunanka da na mahaifiya da sauran abubuwa. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki 100 ba ɗaya, wato mai khadimi mai ruhani, yana taimakawa wajen ƙaro fasaha da buɗi da fatahi da jalabi a cikin al'amura. Idan ɗan kasuwa ne za ka ga buɗi da haske a cikin al'amuranka, haka idan mai harkar shura ne ko harkar koyarwa zai samu ɗaukaka. Wannan kuma kafi ne na gida da ake badawa, shi ma yana kawo kariya daga sharrin miyagu da sharrin masu sharri. Ana sawa a gida ko ofis ko gona ko wajen neman abinci. Wannan kuma sabulu ne na wanka da ake amfani da shi domin samun kariya daga sharrin maita, kambun baka, hassada, har ma da abin da ya shafi jifa da ƙulumboto da sauransu. Wannan kuma na turaren shi ne, aikinsu ɗaya da na sabulun. Wannan kuma da kuke gani ainihin magani ne wanda ake wa laƙabi da komi da ruwanka, ana sha da nono ko shayi ba madara ko zuma ko madara, yana kawo buɗi da ɗaukaka da jalabi a cikin al'amura na rayuwa tare da kawo kariya a cikin al'amura na rayuwa. Duka wannan idan kun tuntuɓi Malam Mubarak M Sani TRK za ku samu waɗannan abubuwa. Kuma duk wannan shafuffuka da kuke gani, in kai searching ɗinsa a kan Malam Mubarak Sani TRK za ka ga inda malam yake. Malam yana zaune a Kano, Ɗandinshe Gobirawa ta ɓangaren Kurna, gidan Malam Sani Mai Shanya. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu. Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
Ke namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.